Yau wani irin gwamnati muke ciki? A zo a dawo a kawo kuɗi a bamu, a siya imanin mu. Mutum ɗaya ba zai iya fighting for us ba. Tsabaragen son kuɗi irin namu. For how long? I keep on saying it. Mun fi ƙarfin taliya wallahi. Mun fi ƙarfin sabulu. Mun fi ƙarfin ₦500. Idan kai musulmin kirki ne, ke musulman kirki ne, mu riƙe amana, mu ji tsoron Allah. Sai ba Hausa nace za a yi, na manta ne. Sallama irin ta aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban ji ba? Bacci kuke ji ne? My brother with dark space, are you sleeping? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalma uku ya tsaye da mu a nan. In an ce kalma uku nan, muna magana abinda kuka fara turanci kuke magana integrity, empowerment da humanity ko community ko humanity, whatever. Ana maganan gaskiya, amana, cancanta, gina kai, sani ya kamata. Wannan shi ne ya kawo mu zama a nan. Bar mu koma baya. Najeriyan yanzu ko Najeriyan da? Najeriyan da, abinda suke nema shine gina suna, gina Najeriyan da gaskiya da amana da sani ya kamata. Mutuncinsu, kimarsu, darajarsu shi ya fi musu a rayuwa. Amma Najeriya yanzu da ire-irenmu da muke cikin Najeriya, kuɗi, ƙarya, cultism, sata, shaye-shaye, lalacewa, wannan shine abin da muka runguma. Shi yasa dukkanmu muna kuka. Malamai sun gabata, an yi maganar mutunci, an yi maganar kima, an yi maganar daraja, an yi maganar martaba. Kowa kuma yana so. An gama a nan, Allah ya mana gata da riga ya rufe mana jiki, duka mu muna ganin nan. Menene? Da idan aka ce corpers sun gama makaranta, yanzu a haka ana jiran ku da mota da gida da aiki. Haka ne? Da lokacin Najeriyar mu ta da, lokacin an tabbatar da abin da kuka karanta gaskiya ne da amana. Lokacin ba amfani da babanka da babana, ba amfani da babanki da babana, ba amfani da mamanki da mamana, ba amfani da dangi. Lokacin ba a rena kowa. Lokacin da Najeriya take nan ana kiranta Najeriya, a lokacin ne ake amfani da cancanta. Mun rasa ta. Lokacin da su Sardauna, Tafawa Balewa, lokacin da su Awolowo da su Azikiwe suka gina sunan Najeriya, suka ja mana mutunci da kima da daraja, muka san menene Najeriya, muka zo muka fada, sai muka ce mu muna da wayo, muka tashi yanzu ba Najeriya ta dame mu ba, shegantaka ya dame mu. Shegantakan da ya dame mu shine dukkan ku nan watakila ana da doctors, ana da lawyers, ana da wasu ayyuka daban-daban ko karatu da kuka yi daban-daban. Mun waye gari yau saboda rashin tsoron Allah da rashin tunanin makomanmu da menene zai haifar mana gobe, da muna manta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, za mu tsaya a gaban Allah, za a tambaye mu abin da aka ba mu kiwo ranar gobe kiyama. Yau mun zo mun da abin da yake nan, za a buga gangan siyasa. Dukkan mu nan za mu gama makaranta, wani shi ya biya kuɗin makarantar da kansa, wata wallahi billahi mijinta ne ya biya mata, ba su ci abinci ba. Wasu iyayensu suna nan da ƙyar aka biya musu. Ana so a tabbatar da sun zama nagartattu, suna nan yanzu, amma ana jira a zama waye shugaban ƙasa, ana kiran ku cewa leaders of tomorrow. Ko ta ina kuka zama leaders of tomorrow din shine nake so in bincika. Leaders of tomorrow da ƙarya da cin amana da rashin cancanta shine kuka zama leaders of tomorrow. Ina tsoron Allah ku? MCAN, mun san MCAN yana gyara mutane, yana gyara corpers, ya koya musu tsoron Allah da musu sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya koya musu amana, ya koya musu gaskiya, ya koya musu tsayuwa akan kafansu, domin forum ne na sanin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abin da aka mana kenan. Amma yau kana gama makaranta, kina gama makaranta, sai ki ce idan aka samu offer a ƙasan waje za ki dropping ɗin Najeriya ki tafi can saboda kuɗi da son duniya. All we are after is money, money, money. Whether it is clean money, dirty money, we give a damn about it. Bari in gaya muku, lokacin da Sayyidina Umar zai rasu, lokacin da Sayyidina Umar zai rasu, da aka zo aka cake shi da wuƙa, lokacin da aka cake shi da wani kibiya mai dafi a masallaci da sallar asuba, Abu Lu'lu'a Majusi shi ya soke shi. Yana nan da ya je ya riƙe, yana cewa an soke shi, an soke shi.
Shikenan ya faɗi. Da Abu Lu'lu'ul Majusi ya ga ana bin shi, ana neman shi, kawai sai ya kashe kanshi. Yana zuwa sai ya taba su, ya taba, aka ga jini na zuba. Bayan jini na zuba, sai aka tara mai masanan magani lokacin a mishi magani. Suka wani abu da dabino da suka saba, jini ya tsaya, jini ya ki tsayawa, jini ya tsaya, jikin jini ya ki tsayawa. Buɗan bakin sai suka ce, "Kai mana nasiha ya Amirul Muminin, yi mana nasiha." Sun san kawai zai tafi. Ya yi wura-wura, ya duba taro, ya duba taro, kawai sai ya ga Sayyidina Usman, sai ya kira shi. Ya ga Sayyidina Aliyu, ya kira shi. Ya ga Abdurrahman bin Auf, ya kira shi. Ya ga Abu Talha, ya kira shi. Ya ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ya kira shi. Na shidan na manta. Ya kira su su shida. Ya ce, "Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan yau, ku ne zai zaɓa a madadina. Don haka na san gaskiyanku, na san amananku, na san cancantanku. Na ba ku ku shida, ku nema shugaba daga cikin ku." Ba cewa yi wannan ba, ba cewa yi babansa ba, ba cewa yi gadonsa ba. A nema shugaba a cikin su su shida shida. Da ya tashi ya rasu, aka kai shi makabarta, aka yi sallansa, aka dawo. Lokacin da aka dawo, sai suka shiga closed door meeting, the six of them. Closed door meeting suka shiga. Sai Abu Talha ya sauka for one of them. Abdurrahman, okay, ya sauka for one of them. Sa'ad bin Abu Waqqas ya sauka, ɗayan ma ya sauka. Sai aka bar Sayyidina Aliyu, Sayyidina Usman da Abdurrahman bin Auf, three of them. Sai Abdurrahman bin Auf ya kalle su, sai ce, "Ni zan sauka ma dukanku, amma ni ne zan zaɓa shugaba tsakaninku. Amma ku sani, zan tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai tsaye da ni, zan yi ƙoƙari in muku adalci, dan na san zan koma gaban Rabbul Izzati, zan muku adalci." Shikenan, sai ya kalla, sai ya ce ma Sayyidina Aliyu, ya ce ma, ya ce fara Sayyidina Usman, ya ce, "Sayyidina Usman," ya ce, "mala'iku suna jin kunyanka. Ka yi yaƙi da ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin kunyanka." Ya jera qualities ɗinsa, ya ce, "Idan yau mun ce ka zama Amirul Mumin, wallahi za ka zama, za ka yadda, kuma za ka mana aiki. Haka idan Sayyidina Aliyu ya ce zai zama, haka za ka masa, kai ma za ka masa ba?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske." Ya juya kan Sayyidina Aliyu, ya ce masa, "Kai dangi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi yaƙi, kai ne farkon wanda ka fara fitila a yara. Ka yi yaƙi, ka tsaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka aure ya Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana da amana, kana da cancanta, kana da kaza." Ya ce, "Ƙwarai da gaske, idan an ce yau ka zama Amirul Muminin, wallahi Sayyidina Usman ba zai ki ba, zai maka mu ba." Ya ce, sai ya kama hannun Sayyidina Usman, sai ya dafa shi, ya ce, "Na masa mubaya." Sai Sayyidina Aliyu ya dafa, sai sauran uku suka dafa, sai suka fita waje, sauran suka dafa. A takbir! Wannan shi ake nufi da cancanta. Cancantan da za ka je gaban Allah ka mutu zuciyarka fari fat. Cancantan da baka tunawa cewa ana binka wani bashi ko cuta ko zalunci. This is what is before you, students, before you, corpers today. A lot of you lost this opportunity. We have a lot of them that wanted to be like you, but because of one reason or the other, they couldn't make it. One of your students, one of your corper member is now late with the zeal and aim of being a husband. He got married, but we just lost him. A lot of your students, a lot of your corpers are there in the hospital. Some of them mentally affected. They are there in the hospital. We want to be proud of you people. The little we have among you people is enough for us to be proud. Cancanta shine. Cancanta. I don't want to take much of your time because ba mu da lokaci kwata-kwata. Idan ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali a cikin mutane. Mutane, wani irin mutane ya bayar da kamar misali, mutum ne wanda yake ɗorarwa akan ayi daidai da wanda yake ɗorarwa ba a yi daidai ba. Sai ba da misali kamar jirgin ruwa ne, an yi zaɓe. Muna ganewa? A yi zaɓe, aka yi zaɓe, sai wayannan suka zaɓa gidan sama na ruwa. Mun san inda kwale-kwale yake ko akwai a sama. Sai wayannan suka zaɓa sama, wayannan kuma suka zaɓa ƙasa. In za su sha ruwa, sai sun je wurin na sama tukunna a ba su ruwa.
Kafin su sako, sai suka fara tunani, to me yasa za mu riƙa zuwa wa'annan na sama mu karɓar ruwa, mu soke mana jirgin ruwan, sai ruwa ya bulbula, sai mu sha? Idan na saman nan suka basu suka hula, me zai faru? Ba ku gaya mun ba, me zai faru? Za su yi sinking duka ko? Idan suka yi ƙoƙari suka tare su, me zai faru? Let's speak the truth. Mu ji tsoron Allah. Ana magana integrity is in us when we work for it. Let's work for it. Let's fight for it. Let's tell the whole world that we are Muslims. We are proud to be Muslims because we follow the right path cikin ikon Allah. The Prophet sallallahu alaihi wasallam teaches us to say the truth because there is nothing about him but the truth. Mai gaskiya ne. Ba kawai mu je makaranta na nuna mu I'm a graduate of kaza. Kina mun kuɗa baki, ki je gidan aure ba da sata da gulma, bai iya komai ba. Ki kiyaye. A zo ya je a gan ku a lungu, wai ku graduate, kuna koyan Yahudu da Nasara. Abubuwa da dama, ba fa leadership ne kawai ba, ba empowerment ba. Our parents da me aka musu? From class 1 to 7 sun ya. Baba na tsoho ne, is 94 years of age, har yau yana knitting. Zai yi knitting, ya iya gyaran wuta, ya iya dinka keken ɗinki. Ya ce tun a primary school ya koya, shekara aru aru amma yana yi. Amma yanzu girma, sai taruwa a gindin bishiya, ka yi ass down kana jira aiki zai zo daga sama ne. Idan an ce empowerment, empower yourself, do it the right way. Idan ka ɗauki wheelbarrow, graduate, ka je kai ran da ka samu za ka canza sana'a. Idan ka zo yau nan makarantar yayi datti, muka zo muka ce corpers ɗin makarantar wayannan wannan Bauchi ko kuma nan North East, kuka zo kuka tara abubuwan datti kuka yi dan ko wannan yana guga, wannan yana wanki, ba aiki ba ne ba? Bai fi sata ba? Bai fi sata ba? Ƴaƴanmu yanzu an lalata su, sai ka ga ƴan makaranta da shaye-shaye. Abinda muka sani satan ansa, rashin mutunci, rashin kima. Ya za mu yi mu gyara? Yana kaina, yana kanku, yana kan ƴaƴana, yana kanku. Idan muka ce za mu gyara, za mu gyara. In muka ce ba za mu gyara ba, wallahi za mu ci mu. Mu ne za mu ci mu. Yau wani irin gwamnati muke ciki? A zo a dawo a kawo kuɗi a bamu, a siya imanin mu. Mutum ɗaya ba zai iya fighting for us ba. Tsabar son kuɗi irin namu. For how long? I keep on saying it. Mun fi ƙarfin taliya wallahi, mun fi ƙarfin sabulu, mun fi ƙarfin ₦500. Idan kai musulmin kirki ne, ke musulman kirki ne, mu riƙe amana, mu ji tsoron Allah. Fasubhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.